بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. A darasi da muke karanta littafin Alkaba'ir na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Yau za mu tashi darasi na 10 inda malam yake cewa abwabu kaba'iril lisan. Abwabu kaba'iril lisan, babuka da za su yi bayani game da kaba'ira na harshe. A darussa da suka gabata an yi bayani game da manya-manyan laifuka wadda suke da alaƙa da zuciya, kaba'ir alqalb. Yau kuma zai yi bayani akan kaba'iru al-lisan, ma'ana manya-manyan laifuka waɗanda da harshe ake yin wannan kaba'ira ɗin. Malai ce babu tahdhiri min sharrin lisan. Babi na farko da malam ya kulla a wannan littafi yake bayani game da at-tahdhir min sharrin lisan, gargaɗi game da sharrin harshe, gargaɗi game da sharrin harshe. Malam ya kawo ayoyi guda uku. Yace wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Yace wa ibadur Rahman, bayin Allah ar-rahman, alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa cikin nutsuwa. Wa idha khatabahumul jahiluna, kuma idan wawaye jahilai suka yi musu magana ta wauta da jahilci, qalu salama, sai su mayar musu da magana wacce take ta aminci, magana wacce take ta salama. Yace salaman abin da yake nufi, sai su mayar musu da magana wacce take ba irin tasu ba ta wauta, a'a za su mayar musu ne da magana wacce take wato tana ɗauke da aminci a cikinta. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah madaukakin sarki, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu. Allah yana magana game da bayinsa mummunai, su ne waɗanda idza sami'u lagwa, in suka ji magana yasasshiya, magana ta wargi mara kyau, a'radu anhu, sai su kauda kai ga barin wannan maganar, ba sa sauraranta. Wa qaulihi ta'ala, da faɗa Allah ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu abin da mutum zai furta na magana face tare da shi akwai raqibu da atidu, ma'ana wanda yake rubuta ko waɗanda suke rubuta duk abin da ya aikata. Ayoyi guda uku malam ya kawo a wannan babi. Ya kawo ya ce at-tahdhir min sharril lisan, gargaɗi game da sharrin harshe. Ma'ana wannan gaba da Allah ya halitta gare mu ‘yan adam, harshe yana daga cikin gaba mai hatsari ga ɗan adam, ma'ana wacce take halakar da shi duniya da lahira. Gaba ce wadda take haifar masa da masifa a rayuwar duniya in bai kiyaye ta ba, ta haifar masa da masifa a lahirarsa. To shi yasa malam zai yi bayani game da cewa harshe ɗin nan da muka gani yana aikata wasu laifukan da suke manya-manyan laifuka, don mu kiyaye irin waɗannan laifuka. Malam ya kawo duk da cewa kuma harshe yana daga cikin mafiya alkhairi cikin gabbai da ke jikin ɗan adam, saboda harshe ake ambatan Allah, ake zikiri, da harshe ake karatun alkur'ani, da harshe ake faɗar kalmomi kyawawa. Kaga ashe harshe a ɗaya ɓangaren gaba ce a cikin gabbai wanda suke mafi muhimmanci daga cikin manya-manyan gabbai masu, saboda in mutum bai da harshe ba zai iya zikiri ba, ba zai iya karanta alkur'ani ba. Kaga kuma duk wanda bai samu wannan ba, ai kaga ya samu tawaya a cikin rayuwarsa. Saboda haka harshe wato kamar takobi ne mai kaifi biyu, ana iya amfani da shi a ɓangaren alheri, ana kuma iya amfani da shi a ɓangaren abin da ya shafi sharri. To mai imani sai ya kiyaye harshensa, ya ga cewa ya yi amfani da shi cikin abin da zai janyo masa alkhairi, kuma ya tsare harshensa ga barin abin da zai jefa cikin halaka duniya da lahira. Ayar da malam ya kawo ta farko a wannan babi, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Allah yana bayani game da zababbu cikin bayinsa. Duk mutane ba bayin Allah ba ne? A? Duk bayin Allah ne, amma bayin iri biyu ne. Akwai bayi wanda Allah ya yi musu daraja, bayi masu daraja su ne bayi masu yi wa Allah da'a.
Su wannan suna daraja. Shi yasa ma Allah ya jingina su zuwa gare shi, yace wa ibadur rahman, bayin Allah ar-rahman. Ragowar ba bayin Allah bane? In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abdan, baki ɗayan wanda ke sama da ƙasa duk bayin Allah ne. To amma waɗannan bayi ne wanda suke Allah ya sharrafa su ta yadda ya jingina su zuwa gare shi, ma'ana alama ce ta me? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin darajar da Allah ya yi masa, yanda ya jingina shi zuwa gare shi. A cikin Alkur'ani duk inda Allah ya ambaci manzon Allah gurabe da dama zai ce bawan Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada subhanalladhi asra bi abdihi laylan. Kaga abd abd ake cewa, waye ake nufi? Manzon Allah. Wannan daraja ce gare shi, daraja ce. Duk ragowar ma bayan Allah ne, amma wannan na nuna ƙarin ɗaukaka gare shi saboda Allah ya sharrafa ta da jingina shi zuwa gare shi. An gane ko? To sai Allah ya ce bayinsa keɓantattu, alladhina yamshuna alal ardi haunan, daga cikin sifofinsu in suna tafiya a bayan ƙasa suna tafiya cikin mai kamala da nutsuwa, ba tare da girman kai da takama ba. Allah baya san, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah baya san mai takama in yana tafiya nan ya isa, Allah baya san irin waɗannan. Bayan Allah wato na ƙwarai suna tafiya cikin tawalu'u, cikin nutsuwa, ba sa girman kai. Yamshuna al-ardi haunan. Sannan kuma daga cikin sifofinsu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan wawaye jahilai suka tunkare su da wauta, magana ta wauta, abin da suke mayar musu da shi shine mai salaman. Ma'ana salama, suna gaya musu magana, qalu qawlan saliman min al-ithm, sai su faɗi magana kubutacciya daga sabo. Su ba sa aiki magana sabo, ma'ana da wani zai yi masa ashar ko ya gaya masa mummunan magana, shi ba zai maida da wannan ba, a'a sai ya maida da magana kyakkyawa, ya ce salaman, aminci, ni ba na yin irin abin da kake yi irin wannan. Ba sa mayar wa jahilai da jahilci. An gane ko? To wannan aya ta farko kenan da malam ya kawo wannan ayar ce saboda me? Mutanen kirki su kullum maganar su ita ce me? Kyakkyawar magana, salama. Bayin Allah na gari kullum maganar su, harshen su baya faɗan magana sai mai kyau, sai magana wacce take kubutacciya daga sabo. Sannan kuma daga cikin sifofin bayin Allah na ƙwarai mummunai, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu, idan suka ji magana yasasshiya sai su kauda kai, ba sa sauraron ta. Wannan aya ta Al-Qasas, in ka koma farkonta, Allah yana bayani ne game da bayinsa masu imani, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna. Bayin Allah waɗanda suka yi imani da abin da Allah ya saukar. To cikin sifofinsu wannan mummunai din shine me? Wa idza sami'u al-lagwa a'radu anhu, in sun ji yasasshiyar magana sai su kauda kai, ba sa maida ita, ma'ana ba sa sauraron ta kuma ba sa faɗar ta. Wannan sifa ce ta bayin Allah mummunai, suna kare harshen su daga magana wacce take yasasshiya mummuna. Sannan ya kawo aya ta uku, faɗin Allah ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya faɗa, ma yalfidhu baya furci harafi ɗaya face ladaihi raqibun atid, ce an rubuta, wanda Allah ya wakilta su rubuta. Saboda haka ana gaya maka an baka harshe, amma ka sani kuma ana rubuce duk abin da kake faɗi. Wannan ya nuna mana kenan magana tana cikin ayyukan da ranar alkiyama za ka gansu a me? A littafinka na ayyuka, maganganunka, don ka sani, kar ka ɗauka an tashi alkiyama abin da ake rubutawa shine ayyuka na gabbai. To ai harshen ma gaba ce. Saboda haka duk abin da ka faɗa yana nan a me? A rubuce, kuma a kan shi za a yi maka hisabi, a kan shi za a yi maka hisabi. Kuma kar ka manta ce aka yi ma yalfidhu min qawlin, ba wani harafin da zaka faɗa magana in dai sunanta magana face sai an yi me? Sai an rubuce ta. Kenan yanzu tun ranar da Allah ya buɗe ma baki ka fara magana ana me?
Har zuwa ranar da zaka bar duniya. Littafin bakin abin nan kawai na magana baki ya yake girman sa ranar alkiyama? Eh? Aiko zai yi yawa. Tunda maganar da muke yi tana da iyaka, kuma duk an rubuce, kuma duk littafin yana nan. Za a rereye wacce ce mai kyau, wacce ce mara kyau, kuma a yi maka hisabi a kai. Kar ka ɗauka ayyukan kawai da kai na gabbai, ma'ana kaza na su, magana ma duk sai an rubuce ta, sannan a rereye a tankaɗe a ranar alkiyama. To kaga in kana son ka samu sauƙi shine ka yi me? Eh? Ka rage magana don ka rage wa kanka tarin littafi. Ka rage magana. Amma kuma muna da harshe, kuma harshen nan baki aka ce abin magana. Saboda haka in ma baka motsa shi ba ma hajji kake kamar baka da lafiya, so kake kawai ka yi me? Kuma ka manta ana rubutawa. To wallahi da kai shiru da yafi ma alheri, ka rage wa kanka tarin abin nan. Eh, haka ma ma'aike faɗa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana sanar da kai cewa fa ya kai mai magana, ka sani ana rubuce ta, ko mai kyau ko mara kyau, ko ma wacce ce, face an rubuta, kuma za ka gani a littafinka na ƙididdigar da za a yi maka ranar alkiyama. Saboda haka ko dai kai magana da yawa ko kai kaɗan, ya ragewa, ya rage naka, dabara ta rage game ko ishika ta ka ko ta duk inda ya ga dama. Almuhim shi dai zai ga sakamakon aikinsa. Wannan gargaɗi ne gare mu cewa mu kiyaye me harshen mu. Hadisan da malaika a wannan babu ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, yana jinginawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alheri ko ya yi shiru. A gurabe da yawa ana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Tambaya, wai me yasa ake keɓance cewa duk wanda ya yarda da Allah, ya imani da Allah kuma ya yarda da ranar lahira? Ina ragowar abubuwan? Ba akwai ragowar ayyuka ba? Ko babu? Iyakar arkanul iman kenan? Ai akwai abubuwa ko? To me yasa aka ware wanda ya imani da Allah da ranar lahira ake yawan nanata su cikin al'amura? Ma'aikin Allah yake cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya shiru, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama maƙocinsa, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama ba. Me yasa ake ta cewa ya imani da Allah da ranar lahira? Me yasa?
Shine tushen imani, shine asalin.
Amma ai imani abu biyu aka faɗa, ai ba iyakarsu kenan. Rukunan imanin ai ba iyakarsu kenan. Na'am.
Ƙololuwar girman Allah ya kamata mutum ya duba a matsayinsa na mahaddaci.
Na'am. Na farko dai in an ce an ambaci Allah, ai magana ta ƙare. In dai kace kai mai imani sai a ce da wa ka yadda, da wa kai imani? Allah, to ai magana ta ƙare. Shine rukuni na farko a imanin. To me yasa ba a ce wanda ya imani da Allah da annabi ba, wanda ya imani da Allah da sallah, ko imani da Allah da kaddara, sai aka ce ranar lahira? Shi fa shi kuma dan me?
Ranar lahira ita ma saboda girman ranar da
Me yasa aka ce saboda yayi imani da Allah da ranar lahira? Me yasa aka ambaci lahira? Ragowar ba ambace su ba. Ai rukunin imani shida ne. Na'am.
Kusan duk wanda ya imani da kusan duk raguwa abubuwa kuma
Lahirar da aka ambata nake so ka, me yasa? Dalili. Na'am.
Duk wanda ya imani da ranar lahira dole zai yi aiki domin ita don ya tabbatar wata
Saboda rana, saboda ai in an ce kai imani da Allah, to abin da ya raguwa kuma shine lissafi. Ai dai ragowar za a lissafa cewa a ranar lahira ne ranar da imaninka za a yi me? Za a auna shi, za a yi hisabi amma akan imanin, amma hisabi. Saboda haka sai aka ambaci abubuwa manya guda biyu, aka ambaci imani da Allah, saboda in dai ka yarda da Allah to ka san girman Allah, kana yin aiki ne don neman yardar Allah. Na biyu kuma aka ce ranar lahira ita ake hisabi, ai duk abin da kake a kanta za a ma lissafi. Sai aka ambaci wannan ginshiƙai mafiya girma guda nawa? Guda biyu. Kar a taɓa a rikita mana lissafi, don Allah bar ta kawai, wanda iji yaji ka bari, da Allah bari, yanzu ana taɓa zai rikici, don Allah bashi. Ai muna ji na cikin shikenan ya isa.
Akwai rigima da yawa a cikin wannan abu, a barta dan Allah. To saboda haka shi yasa ake me aka keɓance ambatan Allah da ranar lahira, saboda duk wanda ya ce ya yarda da Allah kuma ya sani yadda da Allah za a tambaye ka akan ta ranar yaushe alkiyama, za ma hisabi. Duk ragowar ayyuka sun shiga tsakiya, ko ba haka ba? Ka yarda da Allah, to kuma akwai hisabi akan duk abin da ka yi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in dai ka yarda da Allah kuma ka yarda za a maka hisabi ranar alkiyama, za ka tsaya a gaban Allah ka ga ayyukanka, to lalle ga wani muhimmin abin da ya kamata ka kula da shi, shine me? Ko ka faɗi alheri ko ka ja bakinka kai shiru. Dama abubuwa guda biyu ne, ko alheri ko akasin alheri, kishi alheri. Amma babu abu a tsakiya ai, babu. Ko kuma akwai? Ko dai ka faɗi abu yake mai kyau ne ya zama alheri, kuma alheri ai suna ya tara, ko ka gaida ɗan uwanka alheri ne, ko ba haka ba? Ka yi masa nasiha alheri ne, ka yi masa addu'a alheri ne. Duk dai wani abin da za ka yi na magana, in dai ba abu ne mai amfani ba, to sai dai ya shiga ɗaya gidan, shine ya zama sharri. To duk maganarka ka ɗora ta a ma'auni na me? Na alkhairi ko kuma me? Sharri. Shi yasa malamai suka ce magana iri uku ce. Akwai magana wacce take alheri tsantsa, ita wannan baka da matsala ai, ka yadda alheri ne tsantsa, kamar me? Kamar karatun Qur'ani, kamar zikiri, wannan alheri ne bahat, ba ja akai. Akwai kuma wanda sharri ne, wannan na ba ma ba magana, kowa ya sani, kamar giba, yi da mutum, kamar ƙarya, wannan akwai wanda zai ja ce sharri ne. To akwai ta ukun, shine wacce kake kokonto a kanta, shin za ta shiga wannan gidan ko wancan gidan? Ta uku, ma'ana ka kasa tantance ta. To me ya kamata ka yi mata? Alheri dai dama ai ana so ka yi alheri don ka samu sakamakon alheri, sharri ko ana so ka guje shi don kada ka auka cikin halaka. To na tsakiyan fa wanda yake da kama da wannan da kama da wannan, ko kuma dai ka kasa sashi a wani gidan, sai ka bar shi kawai. Dan me? Dan da ma ya ribuka, ka bar abin da bai kwanta ma a rai ba, ka yi abin da shi kenan ka huta. Dama kuma an ce tunda ya zama shubaha kenan, tunda ya yi kama da wannan, ka kasa yi masa gida, ko dai baka ce abin nan. To a bani misali don Allah na ukun nan, za a iya bani misali wanda ka kasa yi masa gida, ba za ka ci alheri ne tsantsa ba, ba za ka ci sharri ne tsantsa ba, kamar me?
Hirarka akan al'amuran rayuwa kamar na siyasa haka da.
Ya ce wai kamar hira akan al'amura kamar siyasa. To ai hira ai me, wace irin hira ta me? Kamar ka ce yaya? Kamar ka ce ah malam injiniya, kaji Umar fa zai yi takara, ya sayi abin nan kansila. To wannan alheri ne ko sharri ne? Kaji labari Umar zai yi takarar kansila a wannan, eh wannan to ya ce kamar hira, ai kaga hira siyasa kenan. To me wani gida take wallan? Ai kana ji, to ina ruwanka da sai ka abin nan, ina ruwanka? To da ka gaya min ni me zan yi? Me na a ciki? Ko da ka ba labari me kake so in ce kai? To shi Umar shi ni na yaushe ya isa ya tsaya takara ga kaga ai an shiga kun wanda wata magana ya zama. To ai wannan kaga matsala ce, ba irin wannan ba ce. Wannan ai zai jefa ka ne cikin abin da a sannu sannu za ka faɗa wancan da ba a sani. Zai yi wahala ka iya kawo gidan na ukun nan, zai yi wahala. Saboda sai dai in za ka tambayi wani ta, ka je kasuwa ne yau? Da za ka kasuwa, kuma in za ka kasuwa da Allah ka yi mun magana, ina da saƙo. Kaga wannan ai magana ce ordinary, ba ta da wani, ko ba haka ba? Tunda ai magana ce ta buƙatar cewa in za ka kasuwa ina da saƙo, me a cikinta? Ita ba za ka ce sharri ba ce, ita ba za ka ce magana ce kawai ta yau da kullun da ake yi. Ita ko dama ai ba ita ce mai yawa ba a cikin maganganunmu, wadda ifi yawan ko dai wannan ko wannan, ta hagun ma ta fi yawa akan ta daman. Yawan zikiri muke ko salati? In an auna maganganunmu 24 hours, zikiri da salati da karatun Qur'ani yafi yawa, ko kuma a hirar wasu al'amura wacce wataƙila ba Kaso na ukun nan ba shi yafi yawa, na tsakiyan, na hannun hagu. Wani zai ƙara aure, wani ya yi bulaguro, wani ya dawo daga umra, wani duk kuma wa'annan ba a buƙatar ka faɗe su. Saboda ai me ma'ana, me in an faɗa sai me? Sai me? Da ya dawo daga umra sai me? Me kake so gaya mun? Gaya mun mana, ya dawo daga umra sai me to? Sai in ce Allah ya karɓa? Kake so in ce? Ka san ba haka kake so ba. In na ce to Allah ya karɓi umararsa, na yi shiru. Kaga baka samu buƙatar ka ba, saboda tunda kake kana ba labari wataƙila ba wannan kake so, dan da addu'a ce ba sai ka gaya mun ba ai. Duk lokacin da ya je umra zan ce ai kuma dama na faɗa Allah ya karɓa, kowa ma ya je umrar, so ba buƙata, ko ba haka ba? Abin da ake gudu shine duk magana da zaka faɗa kar ka yadda ka karkata zuwa abin da yake na ƙoƙarin shiga hakkin mutum. Shi yasa aka ce min husni islamil mar'i tarkuhu, daga kyakkyawan musuluncin mutum cikar shine ka bar abin da bai shafe ka ba. Kana gaya min ya je umra, ni ina ruwa na to me zan yi da umararsa? Shi ya je umararsa ta shafe shi, ba ta shafe ni ba, ko ba haka ba? Da kake ban labari me kake so in sani akai? Eh, in na sani to me zan yi ni? Akwai abin da zan yi? A to bana buƙatar ka gaya min. In ya je Allah ya karɓa, shikenan. Dama bai gaya min zai je ba. Kai yanzu kuma ba kai ka je ba, da kai shi ka ce na fa tafi umaran, ce ba gaya min ba, to Allah ya ansa. Kaga yanzu kai kake ban labarin kanka, amma labarin wani kake ban, to ni ina ruwana da labarinsa. Ya ƙara aure, ya rabu da matarsa, ya buɗe sabon abin nan shago, ya yi duk wannan, bana buƙata in sani, ina ruwana. To matsalar shine irin wayannan maganganun su suke shedan sai ija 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 kuma har a shiga abin da ake gudun. Shi yasa sai ka kiyaye masu zama a dabar hira. Duk wannan ita ce dai hirar, ba wata aba ba. Ko akwai wata sabuwar hira banda wannan? Duk ita ake kewayawa a kanta. Shi yasa zama a dabar hirar nan zama ne akan garwashin wuta, ala shafa jurufin harin, akan bakin abin nan, bakin rijiya ake zama wallahi. Kaɗan mutum wallahi zai zame ya faɗa rijiya in dai ka zauna a majalisin dandali, saboda abin dai da ake magana kenan. To sai ka tambaye ni abin nan, sai ka ce to a masallaci kawai zan zauna? Ai ba zan iya zama a masallaci dindindin ba, sai na je dandali. To in ka je dandali ka yi yaya? Ka ja bakinka, ka sa masa linzami, kuma ka yi amfani da waccan ayar, wa idza sami'u lagwa, in ka ji an ce kaza sai ka kau da kai, kar ka yadda ka yi ta'aliki, kar ka yi ta'aliki. In ya gagara sai ka yi me? Ka tashi ka bar wajen, ka ɗan ɗau buta haka, ba ban ɗaki za ka ba. In ka ɗau buta kamar sai ka je kawai ka zuba mata ruwa, sai ka da ka aje, ka je bar wajen, ko ba haka ba? Kuma haka Allah ma ya faɗa, wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin. In kaji ana magana da Allah baya so, ga abin da Allah ya ce, fala taq'udu, kar ka zauna tare da su. Wa ya faɗi wannan? Allah a Qur'ani. To kaga ana gulma wani ko ana shiga hakkin wani, Allah ya ce kar ka yi me? Kar ka zauna, haka ya ce fala taq'udu, kar ka zauna hatta yakhudu fi hadisin, sai dai in wani zancen aka kawo daban. Amma waccan maganar da ake yi, in ka ce a daina ba a daina ba, wajibin ka kai me? Ka tashi ka bar wajen bisa umarnin Allah. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairihi. In dai mutane suna maganar da Allah baya so, to ce aka yi ka kau da kai, ka bar wannan abin. To wannan shine wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alheri ko ya me. To iya wannan ku gaya min, in shi kaɗai za a yi mana hisabi ranar alkiyama, ya kuke ji? Shi kaɗai iya maganar mu, rago aiki duk ba za a tambaye mu ba, iya maganar nan da muke ita za a tambaye mu. Ai ko masha Allahu za a yi hisabi da yawa kuwa. Wanda ya shekara 30, 40, 50, 60 yana magana kuma ba ƙaƙƙautawa, duk kalma sai an rubuta, duk magana. Littafansa ko ai zai cika ɗakin nan sau nawa, Allah kaɗai ya san yawa. To in ka tsaya iya wannan za a ma lissafi a gaban Allah a gobe kiyama, ina ga ai ya ishe ka aiki. To bare kuma ragowar abin nan. To yana da kyau mu kiyaye kanmu.
In dai ka yarda da Allah da ranar lahira aka ce, ka yarda Allah ya ce zai tambaye ka a wannan ranar, to kai wa kanka qiyamul layli. Allah ya yafe mana. Walahuma an Sahl ibn Sa'ad, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Sahal ibn Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, marfu'an ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man yadhmanu li ma baina lahyaihi, wa zai lamunce min abin da ke tsakanin labbansa guda biyu. Abin da ke tsakanin labba shine me? Harshe. Wa ma baina rijlaihi, da abin da ke tsakanin kafafansa guda biyu shine farji. Azmanu lahu aljanna, ni kuma zan lamunce masa aljanna. In dai ka kiyaye su, to manzo Allah ya ce zai ma shafa'a ceto a gobe kiyama. Amma yanzu kai zaka je gaban Allah ne ranar alkiyama ka ɗebo rigima akan harshenka da kuma ka ce manzon Allah abin nan ya rasu ce ba ruwana da kai, ba ruwana da kai, kai ka ɗebo wa kanka, an gaya maka. Saboda haka kar ka zo wajena, kar ka zo kusa da ni, ba ka da bakin magana. Amma in ka kiyaye abin da ke tsakanin labbanka guda biyu shine harshe, ka kiyaye abin da ke tsakanin farjinka, ma'ana baka aikata sabo da su ba, to manzon Allah insha Allah ta'ala ya ce zai ma me ceto, zai ma lamuni ranar alkiyama, zaka shiga aljanna. Amma in ka je da tarin rigima, to fa kar ka je ka kai kadai zaka ɗauki kayanka, kuma kai zaka san yadda zaka fidda kanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya wa al'ummarsa, ya ce kada fa ana magana ceto ranar alkiyama ka zo da a wuyanka da akuya tana kuka, ko da raƙumi yana kuka, ko da saniya, ma'ana ka ɗebo abin nan a duniya kuma ka riƙa cewa ya Rasulullah, ya ce a'a, kar ka zo ranar alkiyama ka ce zaka ne hakki, sai ka je ka warware. Saboda haka in kana so ka samu salama a gobe kiyama, duk wayannan abubuwa ka kiyaye su. Insha Allah ta'ala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka lamuni, zai ma ceto, zaka shiga aljanna. Wa an Sufyan, hadisi na uku daga Sufyan ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qultu ya Rasulullah, Sufyan yake tambayar manzon Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, me kake ji mun tsoro mafi girma wanda in na yi kana ganin na fada cikin wato matsala, me kake mafi girma abin da kake ji mun tsoron sa karin fada cikin sa ya Rasulullah? Yace fa akhadha bi lisani nafsihi, manzo Allah sai ya bashi amsa a aikace, sai ya me, sai ya kama harshen sai haka, sai ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan, shi nafi maka tsoro, ya fi kowace gaba janyo matsala, ka kiyaye wannan. Sufyan yana cewa ya Rasulullah, yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ka fi ji mun tsoro wanda zai iya jefa ni cikin halaka? Sai manzo Allah ya gaya masa. Me yasa ya tambaya? Saboda sahabbai suna tambayar abin da wato zai iya ba su matsala, suna yawan tambaya, kamar hadisin wa Huzaifa ko kana nasu yas'aluna anil khairi wa kuntu as'alu makhafata an yudrikani. Huzaifa yake cewa mutane suna yawan tambaya alheri alheri, me zan yi shiga aljanna? Me ni ko ya ce ni kuma ina tambayar game da sharri, me abu kaza an yi zai zama matsala, me ni dan me, dan kada in fada sharrin. Saboda idan alheri kadai ka sani, to kaga sharri ma ka ɗauka alheri ne, kuma sai ka fada sharri baka sani. Ya kamata kowane ka yi me, ka san su, ka san jinsin alheri kuma ka san jinsin sharri, domin alherin ka yi, sharrin kuwa ka guje masa. Yana da kyau ka sani. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, ya ce za a samu matsala a musulunci idan da yawa ba su san jahiliya ba, musuluncin kawai suka sani. Sai mutum je fada abin da yake na laifi da kuskure, sai ya ɗauka shi ai ma abin kirki yake yi, ashe bai san ya fada cikin matsala ba. Shi yasa yana da kyau mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye kansa daga sharri. Amma ba wai ce aka yi mutum ya je ya karanta sharri ba, kamar a ce bokanci ka je ka karanta don ka san ya yake. A'a, ba irin wannan ake nufi ba. Ko kuma ka je gidan barasa ka ce ya ake, bari ka je kallo, ba haka ake nufi ba. A inda ake sharri ba a zuwa. Abin da ake nufi ya zamo kana da wayewa ake nufi, kana da fahimtar al'amura, kana da gane cewa wannan alheri ne wannan. Kar ka zamo kamar dolo misali, ba ka iya tantancewa.
A so ake ka zama kana da wayewa, kana da basira, kana da fahimta, ka gane alheri, ka gane sharri. Kuma ka iya ko ka iya ma tambaya in kana kokwanton wani abu, ko ka ce ni ko kaza ɗin nan ya matsayinsa, dan me, dan wanda isa ni i gaya ma, shi ake nufi. Saboda haka sahabbai suna tambaya domin me su nema kansu mafita. Kuma gaga tambaya ta mana amfani. Gashi ya ce ya Rasulullah, ni ɗin nan me kake ji mun tsoro? Shi yake tambaya ga, amma mu fa ba mu shiga cikin tambayarsa ba, mun shiga. Kowane ɗaya daga cikin mu ba abin da ya fi masa hatsari irin harshensa. Akwai hadisin, wannan hadisi na Sufyan ibn Abdullah, hadisin Tirmizi ne, kuma hadisi ne sahihi. Akwai hadisi na Tirmizi wanda ya rawaito daga Mu'azu dan Jabal. Shi ma Mu'azin tambaya yake, Allah ya kara masa yadda. Shi kuma tambayarsa cewa yake me, ya Rasulullah akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yub'iduni 'anil nar. Ya ma'aikin Allah, gaya min ayyukan da za su shigar da ni aljanna kuma su nesantar da ni daga wuta. Shi bin yake tambaya duka. Sai manzo Allah ya ce laqad sa'alta an azimin, kai tambaya babba. Sai ce wa innahu la yasir, amma abu ne mai sauƙi gawa liman yassarahu Allah ta'ala, ga wanda Allah ya sauke masa. Shiga aljanna abu ne mai sauƙi, amma gawa ga wanda Allah ya yassare masa. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba fasanuyassiruhu. Kenan da ake cewa abu ne mai sauƙi, sai in kana son aljannar, kana son saukin. Shi Allah yana wato dora ka ne akan abin da ka zaɓa da kanka. Allah ya ba mu zaɓi. Yanzu misali, kana son aljanna ko baka so? A kana so mana da baki, amma da baki ne wannan ai. Mu gani a aikace kana so din, domin ai ba a samun ta haka kawai da baki. Ba za a ce ina son aljanna kuma in kwanta in yi bacci ba. A'a, in ka ce kana so sai ka yi me? To in ka ce kana son aljanna kuma ka miƙe kai aiki, sai Allah ya yi me? Ya ƙarasar da kai bisa falalarsa. Idan kuma ka ce kana so amma ka ƙi aiki ko kai akasin abin da zai kai ka aljanna, kuma sai Allah ya ƙyale ka. Shine fasanusuru lil usra din. In ka zaɓi hagu sai Allah ya ƙyale ka tafi hagu. In ka zaɓi dama sai Allah ya taimake ka ƙarasa. An gane ko? To shine tambayar da ya ce ya Rasulullah, ba ni labari me zan yi in shiga aljanna, kuma me zan yi nesantar da ni daga wuta. Ma'aikin Allah ce kai tambaya mai girma, amma abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya sauke gare shi. Ta'budullah wala tushrik bihi shay'an. Abu na farko ka bauta wa Allah shi kadai babu shirka. Wa tuqima salata wa tuti zakata, ka bar sallah, ka ba da zakka. Sai kuma ya ci gaba da yi masa bayani. Amma banda waɗannan akwai ƙarin abubuwa, sallar dare, azumin nafila, yayi ta masa bayani. A ƙarshe sai ya ce ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi. Duk tun daga farko har ƙarshe kana so in gaya ma abin da shi yake mallake da su duka, abin da zai taimake ka akan su duka. Fa akhadha bi lisani, sai manzo Allah ya kama harshen sa ya ce kuffa alayka hada, ka kula da wannan tun daga farko har ƙarshe abin da aka faɗa. Ba dai so kike shiga aljanna ba, ba dai so kake ka tsare kanka ga barin faɗa wuta ba, to wannan duk shi yake mallake da wannan magana. Kuffa alayka hada. Sai Mu'azu yayi mamaki, sai ya ce ya Rasulullah, wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Yanzu ya Rasulullah, ashe za a yi mana hisabi, za a tambaye mu a ranar alkiyama akan harshen mu, ashe da bai sani ba. Sai manzon Allah sa asan yake cewa takilatka ummuka, mahaifiyarka tayi wabinka, kai yanzu baka san wannan maganar ba. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhim, shin kai baka san ana jefa mutane a gidan wuta ba ranar alkiyama, wutar jahannama, akan fuskokin su? Ma'ana ba wai za a jefa su haka kawai ba ne, an ta ka za su tafi kuma akan fuska, haka Allah zai jefa su su shiga wuta. Aw qala ala manakhirihim, ko kuma akan hancin su, haka za su tafi fuskar su na ƙasa. Yace illa hasaidu alsinatihim, abin da zai sa a yi musu haka shine abin da harshen su yayi ya aiwatar gare su, ya girba musu. To saboda haka wannan hadisi ya nuna mana cewa lalle harshe yana da me, akwai gadari mai yawa game da shi. Tun daga shi an ambaci abin da za a shiga aljanna, a nemi tsari daga wuta, tun daga tauhidi har zuwa ayyuka na farilla, zuwa ayyuka na nafila. A ƙarshe sai aka ce duk abin da yake mallakar malak, yake Kai kawo a duk cikin waɗannan shine mai harshe. In ba kiyaye ba, to a ƙarshe zai zama sanadiyya ta jefa mutum gidan wuta ta me, ta fuska. Allah ka tsare mu. Walahu an Abi Sa'id, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi, yace ma'aikin Allah marfu'an, ma'aikin Allah ya ce idza asbaha ibn adama, idan dan adam ya waye gari, gari ya waye masa, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, dukkan gabban jiki suna wa harshe magiya, taqulu, suna ce wa harshe, ittaqillaha fina, ya kai harshe ka ji tsoron Allah game da mu, fa innama nahnu bika, mu fa ba ma tsayuwa sai da kai, in istaqamta istaqamna, in ka daidaita ka miƙe a daidai to ma za mu kasance a daidai, wa in i'wajajta i'wajajna, in ka karkace ko mu ma za mu karkace. Duk waye gari sai gabbai sun yi wa harshe wannan magiyar, ka ji tsoron Allah game da mu ya harshe, kar ka jefa mu cikin matsala, domin ka sani fa zaman lafiyar mu zaman lafiyar ka ne, kai zaka janyo mana matsala kuma kai zaka sa mu zauna lafiya. In ka miƙe kai istiqama to za mu zauna lafiya ya kai harshe, idan kuma ka karkace to shikenan mun shiga uku. Dan Allah ka rufa mana asiri. Gabbai suke wa harshe magiya. Dan me? Saboda harshe shine jagora a dukkan jiki. Duk abin da za a yi wa jiki harshe ne, ko ba haka ba? Ah, to wani in ya buɗe harshe ba, kamar yadda hadisin gaba zai faɗa, yana magana a duniyance ma zai sha jiki, zai ji jiki, bare a lahirance. Zai faɗo ta magana ta sai yayi nadamarta, ko ba haka ba? Jikinsa zai gaya masa. Kaga an zo duka ba harshen za a daka ba, ragowar jikin za a daka, kaga ya cuce su. Sai dai a zamanin da zamanin nasara yanzu da yake sharafa, wai ana faɗan magana a ce na janye, shikenan, wai shikenan. Ya faɗa abin sai ya ce na janye, sai ya ce to shikenan ai ya janye. Bayan ya riga ya faɗe ta an rubuta. Sai dai idan ya mai hakki ya ce na yafe, idan ya nemi afuwarsa in hakkin wani ya shiga, in kuma hakkin Allah ne ya istighfari ya nemi yafiyar Allah, shikenan sai Allah ya yafe masa. Amma in ba haka ba, ba batun janyewa, batun neman afuwa ne in ka shiga hakkin wani. In ka janye bata janyu ba, yana nan a rubuce, ba janyewa ake ba, a'a neman yafiya ake. In hakkin wani ka shiga, ce malam na shiga hakkin ka, ka yafe mishi, na yafe, shikenan an gama. Idan kuma hakkin Allah ne, ka ce Ubangiji ka yafe min, shikenan. Amma ba batun janyewa. Saboda haka sai a kiyaye harshe. Gashi nan gabbai suna magiya ga harshe don kai jefa cikin matsala. Hadisi na gaba, wa Abi Huraira radiyallahu anhu, malam ya ka hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Kar ku manta babi ne da yake gargaɗi game da me? Kiyaye harshe. Yawa mu san cewa harshe yana da matsala, sai an kiyaye shi. Shi yasa wata kabila a Afirka ta can wajen Kenya ne ko ina, sai su huda sa mu kulli, kaga sun huta, ashe sun gane, ba sai ko sun ji hadisan labari, sai su huda, kaga shikenan zauna lafiya. Wallahi mutum ya riga ya sa lock and key, shikenan wallahi sai ya zauna lafiya. Ai kun ga irin kabila ko su huda, saboda mai matsala harshe, matsala harshe. Ina ga su naturally suka abin nan, tunda ba musulmi ba ne, wasu maguza ne, ko ba haka ba? Amma ashe hatta a ɗabi'ar ɗan adam ma ya san harshe yana da naturally harshe yana da matsala, sai an yi ƙoƙarin kiyaye shi. In ba haka ba, ai da harshe ake yaƙin duniya, ko ba da harshe ba ne? Duk a riƙe ta duniyar baki ɗaya saboda abin da harshe ya yi ya faɗa. To saboda haka sai an kiyaye harshe. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha. To wannan shine wannan abin da muka faɗa na ukun nan. Kaga muka ce magana ta kasu gida uku: akwai alheri tsantsa, akwai sharri tsantsa, akwai kuma wanda yake baya wannan baya wannan. Ba za ka ce alheri ne tsantsa ba, za kuma ka ce sharri tsantsa ba, amma ya fi kama da sharri saboda shubha ne, tunda dai ba kai shi gidan alheri ba. Sai ya ce innal abda, haƙiƙa bawa, la yatakallamu bil kalima, zai faɗi magana, ya faɗi kalma. Sai ya ce ma yatabayyanu fiha, shi bai damu da ita ba, bai ma damu me ya faɗa ba, ma yatabayyan, bai san cewa kalmar nan da ya faɗa ba to me a cikinta, shi ya ɗauka ba komai. Yazillu biha fin nari ab'ada mimma bainal mashriqi wal maghrib. An rubuta ta, in ya je tsaya gaban Allah, ashe matsala ce laifinta.
In an kama shi da laifin aka jefa shi wutar jahannama, to sai yayi tafiyar da take nisan tsakanin gabar da yamma, bangon gabar da bangon yamma, bainal mashriq wal maghrib, tsakanin inda rana ta fito da faɗi da kuma ta faɗi, inda za a jefa shi a wutar jahannama. Saboda me? Kalmar da ya faɗa bai damu da ita ba, ma ya tabayyana fi, bai damu me ya faɗa, shi bai ɗauka ya faɗo ta matsala ba, ashe abin da ya faɗa matsala ce, bai mata gida ba, shi bai ɗauka wannan ai yana ga kamar ba sharri, ashe sharri ce. Saboda me? Mutum yana faɗar magana baya damuwa da abin da yake faɗa, baya damuwa, ashe yana faɗar maganar da take mai matsala ce. Ma ya tabayyanu fiha, bai damu da me ke cikin kalmar ba, bai ma ɗauke ta wata matsala ba ce, ashe matsala ce. In an jefa shi a dalilin ta wata jahannama, sai ya yi tafiya nisan da yake tsakanin mahudar rana da mafaɗarta, bai ƙarasa ƙarƙashin wuta ba saboda laifinta, saboda laifinta. Ma ya tabayyanu fiha, shi bai ɗauka a matsala ba ce. Ita ce irin wanda muke faɗa ɗin nan, mutum ya faɗi magana ya ɗauka cewa ai ba komai ba ne, kawai saboda yana cikin matsala ya ce mu ba mu san me muka yi wa Allah ba, gashi ana duniya kowa abin nan, mu walan ka duba yadda muke fafutuka, amma shekara yau kaza mu ba mu san. Ya ɗauka kamar ba matsala ba ce, baka san me kai wa Allah ba. To in ka gamu da Allah zai gaya maka me kai. Shi ya ɗauka irin mutane suna faɗa irin wannan magana, wallahi suna faɗa, sai ya ce mu wallahi a duniyan nan mu kamar rakiya muka zo, kawai mutum ya zo duniya kamar ya zo rakiya. Da wa kake faɗa, wa kake gaya? Allah da ya rubuta maka kaddara shine kake gaya ka zo duniya kamar rakiya? Kawai duniya mutum ya zo kai ka ce dan rakiya ne. Ka duba yanzu yadda ake wasu wani malam, yau sai da je kasuwa na yi shekara 25 kafin ita, amma ka duba yau yadda yake. Wa kake gaya haka? Allah? Sai shi bai ɗauka in ya je ranar alkiyama Allah ya kama shi da wannan maganar. Mutane suna faɗan maganganu fa da yawa ba sa damuwa, amma wallahi in suka tsaya a gaban Allah ya kama su da wannan maganar, to ba inda za su iya tsira da ita. Sai mutum ya kiyaye harshensa, ya kiyaye harshensa. Ko jingina wasu abin nan, a ce wane ya janyo mana matsala, irin shugabanni ɗin nan, wane ka duba, ai ba shine matsalar ba, ai ka koma salsala za ga inda matsalar take. Ka manta da abin da kai wa Allah kai kake cewa wani yanzu inda dan kai ne ma ai ba za a yi ruwan sama ba saboda laifuffukanka, amma wai kana ɗauka wai wani ne yi ma shi ya janyo ma masifa, kai baka san kai ne tushen masifar ba shi. To irin wayannan maganganu da mutane ke faɗa, kamar yanzu irin yadda matsaloli kowa ya faɗa abin da ya ga dama, to ma ya tabayyanu zai faɗi maganar da shi yana ganin kamar ba komai bace, ashe Allah ya sa an yi mai, an rubuta, kuma Allah zai tsaye da shi ya ce kace kaza, ko ba ya da bakin magana. Sai mu kiyaye. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Akwai hadisin Tirmizi mai kama da wannan. Kaga a wannan ce aka yi ma ya tabayyanu, bai san me ya faɗa ba, bai damu ba, bai kai ga hankalinsa ba ma, ya ɗauka shi ai ba matsala ba ce. Amma hadisin Tirmizi daga Bilal ibn al-Haris, Allah ya ƙara masa yadda, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin cewa yayi innar rajula la yatakallamu bil kalima min ridwanillah. Mutum zai yi magana, maganar da take ta neman yardar Allah. Ma kana yadhunnu an tablugha bihi ma balagat, bai ɗauka ai magana ce mai daraja ba, ta neman yardar Allah ce, ya ɗauke ta kamar simple haka abin nan. Yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqa. Ashe dalilin wannan abin da ya faɗa na neman yardar Allah, Allah zai sa mala'iku su rubuta cewa Allah ya yarda da shi har a tashi alkiyama, a ba za a goge ba. Kuma in Allah ya yarda da kai sai me? An gama. Ashe kalmar da ka faɗa mai kyau ɗin nan ta neman yadda Allah, Allah ya ce ya karɓa, har ma ya yarda da kai. Abin da ya rage matsala ɗaya kawai ba za a aiko mala'ika a ce fa Allah ya ce ya yarda shi ne kawai. Amma ashe sai ka je kiyama sai ka ga daraja, ka ce me na yi? Ashe wannan kalmar da ka faɗa mai kyau ce, Allah ya yarda da kai saboda ka faɗi kalma kyakkyawa wadda Allah yake yarda da irin wannan magana, sai ka samu daraja da wannan. Wa inna rajula la yatakallamu bil kalima, kuma mutum zai iya faɗo wata magana min sakhatillah, wadda zai fusata Allah da ita, magana wacce Allah baya so, min sakhatillah, wadda Allah zai fushi da wannan magana, dalilin ta yi fushi da mai ita. Ma kana yadhunnu an tablugha ma balagat, bai ɗauka ta kai girman yadda Ta kai ba. Yaktubu Allahu biha sakhatahu ila yawmil qa. Allah zai rubuta cewa yayi fushi da wannan bawan har ranar da bawan zai gamu da Allah. Zai rayu cikin fushin Ubangiji saboda me? Kalmar da ya faɗa. Shi bai damu ya faɗi irin wancan kalmar da muke faɗa ɗin nan. Kawai mutum ya zo duniya kamar ya zo rakiya, malam ka duba yadda ake abin nan, mun shekaru kaza muna kaza, amma mu har yanzu muna nan, wasu ƴan dan kawai lokacin gani. Ashe Allah ya yi fushi da wannan maganar. Shikenan sai kaga ta zamo masa Allah yana fushi da shi, shi bai sani ba har ranar da zai gamu da Allah. Yana cikin tafiya ne a cikin fushin Ubangiji, wanda ko Allah ya fushi da shi, ai hasbunallahu ne, ya halaka. To saboda haka ya kamata mutane su kiyaye abin da suke faɗe, kuma kar ka manta wannan kalmar da ake faɗe, kar ka ɗauka in ana cewa in mutum ya faɗi magana ta fushin Allah, ka riƙa tamanin kawai mutane wanda yake ba na kirki ba, ka ɗauka wasu mutanen banza ne ke faɗa kalmar da ke fusata Allah. A'a, wasu da suke ganin mutanen kirki ne ma suna faɗa kalmar da take fusata Allah, amma ga su ko mutanen kirki ne. Irin wannan hadisin da manzo Allah ya ba mu labari, mutumin kirki, amma kirkin nasa sai ya jefa shi kuma cikin masifa. Shine hadisin da aka rawaito wani mutum ya ga wani yana saban Allah, sai ya ce inna Allah la yaghfiru li hadha, saboda shi yana ganin ya mai tsarki ne shi, mutumin kirki, wannan dai Allah ba zai yafe masa ba. Kai ka shiga hurumin Allah, kai ina hurumin Allah? Yana laifi kawai ka ce Allah ya yafe masa, Allah shirye shi, shikenan ka gama kai naka. Amma yanzu kai yanzu har ka ɗauki matsayin cewa ka yi hukunta cewa Allah ba zai yafe masa ba, kai awa da ya faɗi wannan magana sai Allah ya fushi da shi, ya ce to na yafe masa, kai kuma duk abin da kai na rusa ban karɓa ba. Kaga wannan mutumin kirki ne, amma ya jefa kan cikin me? Halaka, matsala. Saboda wai shi ya ɗauka saboda shi yana da tsarki, wannan yana da matsala, to shi saboda haka har zai yi hukunci akan wani. To wannan matsala ce. Kar ka ɗauka an ce mutum yana faɗar kalma ka ɗauka wani mutumin da yake ba na ƙwarai ba ne, wani mutumin banza ne. A'a, kai ɗin da kake na ƙwarai ka kiyaye kanka, kar ka je ka shiga hurumin da ba naka ba. Wannan mutumin kirki ne kuma, amma shi yana ganin tunda shi ya tsira, kamar yadda manzo Allah sa yake cewa idza qala halaka nasu fa huwa ahlakum. Duk wanda ya ce mutane sun halaka, mutane sun lalace, mutane, to shi ya fi lalace, shine farko wanda ya halaka. Kai dai ka ce Allah ya shirya, kai dai ka ce Allah ya yafe musu abin da suke, Allah ya shirya, Allah ya dada su kan hanya ta daidai. Amma batun cewa sun halaka kai musu gida har ka kasa su a wuta, kai wane ne wane ne, wannan ba aikin ka ba ne, ba aikin ka ba ne. Saboda haka kar ka ɗauka dan kai alhamdulillah kana abin kirki kuma sai ka je ka ga ka ɗauka shikenan kai ai har ma ka kai kanka aljanna, ma ka kai wani gidan wuta. Kai awa ka san ma Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Kuma yanzu kai duk alherinka sai ka ɗauka baka kuskure, kuma kuskuren da watakila ma zai iya baka matsala. Ha, yanzu kai ka ɗauka tunda kana sallah a jam'i, sallah biyar baka misin sallah, azumin abin nan, kana har zakka kana yi, har umra shekara kaza da haji kana zuwa, to shikenan iya wannan kenan. To saban fa baka sabo, kai mala'ika ne? Kuma sabo nawa kai kamanta ma baka ce Allah ya yafe ma ba, yana nan kuma a rubuce. To saboda haka kar ka ɗauka kai saboda kana ganin kana da kirki kuma wani ragowar mutane kai musu ka ɗauke su, a wannan kar ka yi haka. Saboda haka faɗar kalmar da ake faɗa kar ka ɗauka wasu mutane daban, kai ma kar ka faɗa, ka kiyaye kanka. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, wali Muslim an Jundub, hadisin Muslim daga Jundub dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce marfu'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna rajulan qala, to ga hadisin ma shine hadisin ƙarshe. Wani mutum ne ya ce wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah ba zai yafe wa wani ba, ya nuna wani mutum. Wa qala Allah azza wa jalla, sai Allah ya ce man dhal ladhi yata'alla alayya alla aghfiru li, wa yake rantsewa da ni cewa ba zan yafe wa wani ba, har yana rantsuwa, waye shi? Inni qad ghafartu lahu, to ku saurara, shi wancan da aka ce ba zan yafe masa to na yafe masa din. Wa habattu amalu, kai da kace ba zan yafe masa ba, aikin duk da kai na rusa, ba zan karɓa ba. Wa ruwaya anna alqa'ila rajulun abid, an rawaito wanda ya faɗi wannan magana mutum ne mai bauta, mutumin kirki, ya ɗauka cewa shi ai ba matsala ne, ce a ai mu alhamdulillah, jira kake kawai a tashi alkiyama a ce udkhuluha bi salamin aminina, kai kawai kai wa gida, kana fata eh tabbas, amma kuma kai ta roƙon Allah ya karɓa, ko ba haka ba? Yawwa, kar ka yi abin nan, ka ɗauka kai Ka tsira, ragowar mutane sun aka daina yin wannan tunanin. Eh, alhamdulillah, ayyukan alkhairi kake yi, fatan ka Allah ya karɓa, raja kenan, ƙaunar Allah ya karɓan maka ayyukan alkhairi, tunda Allah ya alƙawari. Kurakuranka kuma kana da su, kana fata Allah ya yafe ma. Kullum abin da kake fata kenan. Amma wannan matsalar kanka ce kai ɗaya, kar ka kalli ragowar mutane, baka san sirrinsu ba ko kai abin da kake gani zahiri ne kawai, wani ai kaza, wani kaza, to kai din ya kake? So kowa ka ƙyale shi da ubangijinsa. Wannan yana rantsuwa, yana ganin shi ai mai bauta ne, shi ai mutumin kirki ne, har yake rantsuwa Allah ba zai yafe wani ba. Sai Allah ya ce to tunda kai haka ka shiga hurumin da ba naka ba, shi din na yafe masa, kai kuma duk abin da kai na rusa, ba zan karɓa ba. Kala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce tilkum abin nan takallama bi kalima aw baqad dunyahu wa akhirata. Wannan mutumin ya faɗi wata magana da ta halakar da duniyarsa da lahirarsa, yayi asarar duniyarsa da lahirarsa. To ƴan uwana, wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo a wannan babi wanda yake gargaɗi game da me illolin harshe. Yanzu yayi mana a dunkule ne, general kenan ko, cewa harshen nan fa yana da me, yana da matsala, sai an kiyaye shi. To akwai abubuwan da suke ake aikatawa da harshe na laifuffuka wanda su ne malam zai lissafo mana su, kuma ya bayyana mana cewa manya-manyan laifuka ne, kaba'ira ne. In mutum ya yi sai ya tuba kafin Allah ya yafe masa. Kamar wasu abin ma za ku ga abin mamaki, ba wai mu a tunaninmu ba ma laifi ba ne, amma laifi ne. Za ku gani, za ku sha mamaki. Akwai abin da an gaya ma aka ce laifi ne, laifin ma kaba'ira, sai inna lillahi, to ai ni ban ma sani ba, ashe laifi ne. Yanzu kaga abin nan na farko da ya kawo, kasratul kalam, yawan magana, surut, yawan magana. Ce, yawan magana laifi ce, ashe laifi ce yawan magana, kasratul kalam. Allah baya son me yawan magana. Zai kawo maka dalilai ka ji. Alhali mu ba abin da muka iya sai me, sai magana. Da ragowar abin da malam zai kawo za mu dakata nan insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu ci gaba. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon kare harasanmu daga fada cikin abin da yake na laifi. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Halin kunci Allah ta'ala ya yi mana, Allah ya yalwata mana, ya mana albarka cikin rayuwar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.